Da ita na zo, amma ba komai. Sim ɗin fa?
Duk ba za ki samu ba, in ya zo sai ya haɗa ya sai miki gaba ɗaya in yi amfani da su.
Su ma ba zan samu ba?
Yo, to ba sim a waya me zan da ki bar min har sim ɗin ki tafi, in ya zo ya sai miki wata. Ya haɗa duka da layukan ki yanzu. Ba da layin ya siya ya baki ba.
Su ma in haƙura da su kenan.
Eh, za a sai miki wata har layin. Kin ji?
Ba damuwa.
Kirki zai sai miki wata. Wannan mita ta faɗa rijiya me kiya sai miki wata. Aikin banza aikin wofi. In ba shi ya sai miki ba ubanki ne ya sai miki.
Matuƙar ina son zama da mijina lafiya, dole fa sai na samar wa kaina mafita. Domin da alama Inna ba ta zo gidan nan don a zauna lafiya ba ne. Don haka ya zama dole in nema wa kaina mafita.
Inna.
Eh?
Dama na leƙa na ga na ce to duk yanda aka yi zan
Alwala zan yi ta la'asar.
To an yini lafiya?
Lafiya.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Na dawo dama shine Bilki take ce min kin ari wayarta, shine na ce akwai wata lamba da za mu ɗauka a ciki, bari in karɓa sai mu ɗau lamba.
Na karɓi waya. Ba satatta ne ba. Karɓa na karɓa. Na ce idan ka zo sai ka sai mata wata.
To ba ara kika yi ba shi?
Ba ara ne ba. In ara abokiyar wasa na ce? Da zan ari waya? Sai aka sai mata wata kamar da aka sai mata wannan ɗin.
Haka ne, gaskiya ne. To da ita wannan matsalar ma da aka samu da yake ba ma ni na sai mata ba, dama da ita ta zo daga gidansu.
Ƙarya kake, da kuɗinka aka sai waya. Lokacin da kake zuwa gidansu kake ba ta kuɗin take ba ma iyayenta, gaya maka take? Da kuɗinka aka sai wannan waya, ka fito fili ka gaya min gaskiya. In baka sani ba ni na sani. Ai ba ta yau bace ni.
To shikenan inna, ba komai. Amma yauwa na ce to a cikin wayar akwai layukanta, sim card ɗinta guda biyu.
To.
A bani sai in cire mata.
Du na haɗa na riƙe. In dai za a kira ni in kira shi kenan ba matsala, ka sai mata wata wayar da sim ɗin ka zuba mata ka bata.
Kin san shi sim inna dama mutum in ya hoton shi ake da details ɗinsa, komai nashi ne a jiki.
To ni ba ruwana, za a ce na sata ne? Ai ba za a ce na sata ba, ba satatta ne ba. Ko kama ni aka yi zan ce wayar ƴata ce ta bani in ci gaba da ita saboda tawa ta faɗi.
Haka haka. Yanzu shi kenan ba layukan kuma.
Za ka wuce ka ban waje ko ita ta turo ka ne?
A'a.
Idan ita ta turo ka ta zo da kanta gani.
A'a inna ba ya za a yi ta turo ni?
Mu gwabza.
Shi kenan ba.
Shiga gaban waje don Allah, kana son sun kuyi da kai kamar munafiki. Ni na ga wannan tabbata kai wannan masifa daga ina ta kullo ni, ka auro min jaraba da bala'i da masifa, to zan maganin ku daga kai har ita. Ehe. Haba. Ta turo ka, ita ba ta da baki, kai ne tabbatacce za ka zo ka karɓi waya da wani har da wani sin. Sina-sinai ba sin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah, wayo Allah.
A'a, Ina me ya faru?
Wayo Allah eh.
Me ya faru?
Wai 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 wai.
Sannu anti.
Wayo Allah. Wai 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 wai. Wayo Allah. Wai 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 wai.
Sannu, sannu ina.
Wayo Allah, wayo Allah. Wayo Allah, na riga uku, wayo Allah.
Kwanta ina kwanta.
To, na kwanta.
Sannu.
Ba zan iya kwanciya ba, wayo Allah, ba zan iya kwanciya ba.
Ina zuwa, bari a nemo gishiri da ruwan zafi.
Buɗe buɗe ƙofa in sha iska, wayo Allah, wayo Allah, wayo wayo.
Sannu, sannu.
Wayo. Kawo mafici, kawo mafici.
Me za ki fifita?
Fuskata.
Ya jiki nan ne?
Da sauƙi dai za a ce.
To me ya faru gaji ta tsagaita da ife-ife ne?
Ta ɗan samu bacci ne. Ai maganin bacci na bata.
Yanayin ne dole sai da maganin baccin gobe. To ni yanzu
Na rasa me yake damunta, me ya same ta haka ne?
abin da sai ihu take, sai ihu take. Sai ta take a bata motoci, a bata motoci. To ni yanzu da abin ma dalilin da nake son ji shine yanzu in maƙota suka tambayi dalilin wannan ihun na inna mu ce musu.
Eh to, to ko
Dan dai ka san sun ji.
to ko allurar bacci za a samu.
Baya da ɗan?
Mu je daga ciki. Inna, don Allah ki yi haƙuri, mu koma ki zauna jikin ya ƙara ƙwari in ma tafiyar zaki.
Ne ba zan mayar ba, gida zan tafi. Ba zan iya zama gara in tafi can.
Ki haƙuri dan girman Allah ki haƙuri.
Yau cuta gobe cuta, gashi kuma har na bige da gudawa.
Ai lalura ta san gidan kowa.
Ina tafiya da ƙafata har ya zamanto ina rarrafe. Ba don wannan magani ya kawo min ba na ƙarshen nan ya ɗan lakata. Ba zan iya zama ba, tafiya zan yi, gara in na tafi in mutu a can ɗan bara. A gidan nan ba zan zauna ba wallahi, tafiya zan
Ke kin fi son komi ɗan bare mutuwa ɗan bare inna.
yi.
Ki haƙuri dan girman Allah ki haƙuri.
Gara in tafi can. Da Allah ki bari. Allah dai ba ku haƙuri, zan tafi.
Inna, inna ba fa wani abu kika yi mana ba, ni abin da nake laruran nan fa kin ga yadda kika sha wahala. Jikinki bai gama ƙwari ba, gara ko likita a samu ya ɗan ƙara miki ruwa in
Gaskiya.
Yayi ai yayi ƙwarin tunda dai na fito ni da nake rarrafe.
jikin ya warware.
Gashi kuma da ƙafata nake tafiya.
Inna, dan girman Allah ki kaka nan ki haƙuri.
Dan Allah ki yi haƙuri, ni dai zan tafi. Zan tafi sai Allah ya ƙaddara saduwar mu. Allah ya sake haɗa mu. Na tafi.
Kin san inna in
Sai mu je ko da buge in miki wallahi ki ci ki sha kunun aya. Ki sha magani ki daɗa gyagijewa inna.
Ba zan sha ba. Na ƙoshi.
kin san halin inna tun da kika ga ta kafe ɗin nan kawai ba komai, bari sai in kai ta tasha ta tafi gida kawai.
To ai abin ne ba daɗi, ga jinya ga gudawa ga hawa mota.
Ba komai, Allah zai kai ni lafiya.
Wallahi to ya za. Ta dai ci abinci yanzu ko?
Ba ta iya cin komai ba.
Ko ban tafi a mota ba na tafi a ƙasa.
A ƙas ta ɗan bare.
To inna ki je ko mu je ki bata abinci ko yaya ki ɗan ci wani abu inna.
Allah ya tsare. Shi ne na ce ta samu ta ci wani abu.
Ni dai ba ni ba zan sake cin komai ba.
Sai ki sha magani sai
Tafiya ta zan yi, ba zan sake.
Abincin ma ba za ki ci ba?
Ba abin da zan ci. Na je gida na kwaɗa kwaki in sha.
Bari kawai in raka ta.
ta ƙarasa cikin ta daɗa hutawa wurin.
Yadda fa ta kafe a nan na ba ki san inna ba ne?
Ni ba inda za ni yanzu, gida zan tafi, gara in je in mutu a ɗan bare.
To,
Inna don Allah ba mutuwa za ki ba, cuta ba mutuwa ba ce.
cuta ba mutuwa ba ce.
To wannan gudawa ba don ka kawo min wannan maganin na sha ba ai da ban san yadda za a yi ba, ruwan jikina ya ƙare, mutuwa zan yi.
Shi yasa wallahi na so ki zauna jikin ya ƙara ƙwari inna ko ƙarin ruwa a yi miki.
A'a, ba na so, gara da in tafi gida in ƙarasa a can.
Shi kenan yi haƙuri, bari mu je to sai in kai ki tasha.
Sannu inna, sannu.
Ɗora ki a mota.
Amma da kin tsaya kin ɗan daɗa jin sauƙi don girman Allah.
Mu je.
Dan Allah ki ƙyale ni in tafiya ta. Da na zo da ƙafata da ƙafata zan koma.
To inna sannu sannu inna sannu sannu yawwa taka a hankali.
Ki haƙuri. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya sa kafara.
Bari mu je ko?
To Allah ya tsare inna.
Sannu sannu.
Na tafi, na tafi, na tafi.
Allah ya tsare. Za mu zan zo insha Allah. Allah ya tsare.
Allah ya ƙaddara saduwar mu, Allah ya ƙaddara saduwar mu.
Amin amin. Amin amin inna amin.
Na tafi.
Amin inna, a gaida mutan ɗan bare. Na gode.
Bilki! Bilki!
Amina.
Zo ki canja min wani kallon, wannan ya ƙare.
To, inna sannu.
Yau. Kin ga wannan kallon ya ƙare wajen faɗa.
Wajen faɗa?
Eh, canja min wani.
Kuma ba ki iya canja.
Kin ga kunun aya ma kar kayan miki baki da kwaɗayi.
To in.
Wallahi na ce bari in ga inna ta.
To Bilki ya albarka.
Bari in To ya za a yi?
Kina ji da ni. Ji. In ce ko ke kika yi?
Ya yi zafi. Ni na inna. Ya Manya irin wannan manyan cin ba.
Garɗi ayar. In ƙara da sukari ne?
Da akwai wannan ɗinsa madara kaɗawa.
Allah ya albarka, wallahi ya yi daɗi. Kullum ma da Allah ki dinga min irinsa.
Ki sha kullum in kina so, kullum zan haɗa miki.
Ina cin wannan daɗin ina za mu ainihin nan.
A ki zaman ki daren wallahi kullum zan haɗa miki. Yi daɗi?
Allah ya miki albarka. Na gode. Daɗin ne ya zaunar da ni.
Gashi na sa muku ƙwari. Idan ki sha kunun ayan nan fa.
Ai shan gishiri ne babban.
Wallahi ki sha in da wannan ma sai in haɗo miki wani.
Ai ni kullum ba ki dinga irin haɗa mu. Saboda na ji shi da garɗi wallahi.
Wallahi kin samu, kin samu.
Na gode, Allah ya miki albarka. Mu ga wayan.
Na'am?
Mu ga wayan nan, kurma ce ke ne?
Waya.
Eh, wayan ki.
Wannan sheƙaƙƙiya ka kwaso ka kawo mun? To ba za ta yiwu ba. Ba za ta taɓa yiwuwa ba. In dai ina gidan nan ba zan yarda da wannan shaƙiyancin ba. Da wannan kafircin. Ba zan yarda ba. Abin da nake so da kai, idan kana son in zauna a cikin gidan nan, to insha Allahu ta canja shiga. Ta canja shiga ko kuma ka sake ta mu je ƙauye a auro muku ‘yar uwa a yi auren musulunci. Wannan ai kafirci ne. Duba fa shigar da ta yi fa, duba shigar da ta yi, kuma ta zo gabana a wannan shiga. A'a, haba Masa'udu.
Kai, na fa kwaso gajiya.
Sannu ne, ai dole. An kwaso hanya.
Wallahi ni kin san me yafi damuna? Har yanzu na kasa gane menene takamaiman abin da ke damun inna. Kin ga wancan lokacin da ta yi ta kurma ihun nan. Haka dai aka yi ta fama, ban san menene abin da ke damunta ba har abin da ya zo ya abin nan, kuma ana murna ta samu lafiya sai kuma ga wannan larura. Yanzu ki ga yadda ta sha azaba ta wahala da wannan larurar gudawa.
Ko ne, mu ne ya kamata mu girka mu ci. Ko ba ka jin yunwa? Ka ɗauko hanya ga gajiya, ai bai kamata mu zauna haka ba cin abinci ba ko?
Diya,
Me ya kamata mu girka?
Ina gaya miki matsalar inna kamar ki abin bai dame ki ba.
To honey, in damuwa ya kake so ka ga damuwa a tattare da ni? Tun tana nan nake nuna damuwa. Ta tafi sai kuma mu bi mu dawwama cikin damuwa, ita a damuwa mu a damuwa, ba wani annuri ba farin ciki a gidan mijina. A'a, haba honey.
To haka ne, amma ni abin da nake tunani kin ga yanzu ni da zaman nata a kusa da ni ma ai zai fi.
To.
Yanzu da ta tafi can in wani abin ya taso haka za a ta ɗaga min hankali a ta sa ni sintiri, amma in tana kusan kin ga duk abin da ya taso dole za mu tsaya har abu ya daidaita ko?
Mm, sai ta tunda dai hankalinta ya fi yin can inda ta faɗa ɗan bare ka bar ta a can ɗinta kawai ta zauna, Allah ba ta lafiya. Yanzu me ya kamata mu ci?
Amma muna da sauran kifin nan?
Yana cikin firij. Wannan baƙi da son cin kifi honey.
A'a, aikin sani da farfesu za a yi.
Wayyo Allah. Ai ko akwai kayan miya zan je in ɓararraka ma shi.
A gyara mu ɗan yi ƙara'i kwana biyu nan.
To dama ai ana ci duk da haka ma. Alhamdulillah.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Gida na lesu kan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Peace Classes. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Mu taho mu tafi.
In za ku je Biskila.